In dai ka gani ina kuzari, in na far a Facebook na ga kalar zagin da aka yi mun, aka yi wa babana, sai in ce to alhamdulillah, ai mutane ba sa zagin ba.
Mutanen ne.
Iyaka yawan zagin da aka yi min, iyaka ƙarin kwarin gwiwa ta cewa zan samu nasara. Dukkanin wani mutum wanda ya zo da mutane alkhairi, iya nasarar da ya samu, iya zagin nasa da za a yi. Amma da sun ga cewa kai ba kowa bane, ba ka da focus, baka ma san abin da ke damun mutane ba, waye zai damu da kai haye zage ka? Duk wanda ga yana zagi
Kuke so ya tsaya. Ban ji ba dai, ban ji ba.
Yanzu gashi nan an sa kuɗi a je a gyara gurin, a ci gaba da yin aikin nan. To mu wannan abin da muke yi, babu wani wanda zai tsorata mu. Kuma irin wannan abin shi za a tambaye mu ranar gobe kiyama. Mutane su ba da haɗin kai a yi aikin nan. 'Yan arewacin Najeriya, ku kalli fitinar da muke ciki. Wancan rigingimu, mutum kawai ya je an bashi ₦10,000, ya ɗauki 3,000 ya sa aljihunsa, ya ba wa 'yan gidan rediyo 10,000, ya faɗi maganar da ya faɗa. To ya faɗa, sai me?
Position zaka dinga canza, za ka shi ke juya.
Ni duk garin Allah idan ya waye, abin da nake fara yi in na yi sallah, in dai ka gani ina kuzari, in na far a Facebook na ga kalar zagin da aka yi mun, aka yi wa babana, sai in ce to alhamdulillah, ai mutane ba sa zagin ba.
Mutanen ne.
Iyaka yawan zagin da aka yi min, iyaka ƙarin kwarin gwiwa ta cewa zan samu nasara. Dukkanin wani mutum wanda ya zo da mutane alkhairi, iya nasarar da ya samu, iya zagin nasa da za a yi. Amma da sun ga cewa kai ba kowa bane, ba ka da focus, baka ma san abin da ke damun mutane ba, waye zai damu da kai haye zage ka? Duk wanda ga yana zagin ka, zagin ka yake yi saboda za ka zo da canjin da zai tona masa asiri, abin da baya so kada mutane su gani. Saboda haka na tsaya na yi jawabi a nan waje don mutane su fahimta. Allah shaida ne, wannan wuri mutane ko ba mana sakatare da ta zo kwanaki, abin da ya tsorata ta da ta ringa ganin mutanen da suke yin karas. Na ce mu ta je area mu, za ta je ta samu mutum ɗaya ya yi raken miliyan 20 da wani abu. Ah, to ko digirin digirgir ne da kai, sai a tambaya nawa ake baka albashi, nawa ake baka albashi. Daka ina roƙon mutane da Allah da Annabi, duk abin da za a yi, na san halin mutanenmu na kudu, ku rabu da su su je su yi shirmansu, ku mai da hankali akan abin da zai amfane ku. Ba wani wanda za mu ce wai dan ya zage mu shikenan ya zama makiyan mu. Ya je ya zage mu, wata illa tuna mana yayi. Wanda ya fi kowa girma a halittar Allah, ba abin da ba yi mai ba, amma yanzu sai mai sai labari. Dukkanin wanda ya Audu Bako, ba gwamnan da ya sha wahala a Najeriya, a Kano, kamar Audu Bako. Amma yau da an tashi Audu Bako ake yabo. Da an tafi da tsarinsa, da yanzu jihar Kano kaf kowa yana da abin yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk magana da za ka faɗa, ka je ka faɗa. Gadojin nan uku dai mu muka yi su, mu muka ci gaba da aikin hanyar nan, mu ne muka ba da biliyan 1 da miliyan 500 a gyara sakandaren Garko, mu muka yi kaza, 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 mu muka yi kaza. Duk abin da kuma za ka ce, je ka ce. In an tashe mu, me za a tambaye mu?
Allah ya ƙara zumunci.
A ƙarshe, shugabanni, na gama kafa kwamiti a local government 16. Tashin farko, duk wanda yake noman rani, mun ɗauki mutum 300 uku a kowace ƙaramar hukuma. Za a baka injin ban ruwa, a haƙa maka rijiya wacce za ka haƙo ruwanka ka yi noman raninka. Rigimar taki, rigimar gyara gurin ta rage ruwan gake. Amma dai Allah zai shaida cewa mun zaɓi mutum 5,000. Wannan shi ake cewa mega o mother of all empowerment, wanda empowerment ɗin ake yi.
Na mutum 5,000. Wannan an ba da kwangilolin nan, 'yan kwangila duk sun zo sun same ni. Wannan lokacin, cikin yardar Ubangiji, wanda za su fara haƙa rijiyoyin nan da injinan nan a nan gurin, ko ni ko wakilai na za su zo a raba wa mutane inji guda 300 da rijiyoyinsu, a ba su kowanne a haƙa masa a rijiyarsa, wanda kowa ya sani. Na ga wani yana cewa wai abin da muka ƙare sai dai mu bawa mutane, wai sai dai alfaharin za mu ba injin ban ruwa. A to kai, a cikin shekara 2 da muka zaɓe ka, gaya mana mai gidanka wa wa maganin abin 100,000. Kana so ka ce mana mu injin nan da rijiyar nan da za a haƙa su a wajen 250,000 ko 300,000 ba kuɗi ba ne? Inda duk shekara 4 ana yin wannan, da yanzu ai ba haka muke ba. Mutum nawa ne zai bada 150,000 a iya haƙa masa rijiyar ya kuma siyo injin? Saboda haka 'yan kwamiti kuma na gaya musu, da wanda yake wannan jam'iyya, da wanda yake wancan jam'iyya, da wanda yake wancan jam'iyya, a haɗa kowa wanda yake da gona a je a yi tare da shi. Ba ruwanmu da wata jam'iyya. Idan Allah ya tashi tambayar mu, mutane zai yi na yankin nan namu gabaki ɗaya. Kowa ya dace a je a yi masa. Kuma duk wanda ya ce an zo ba da injin nan ko a haƙa maka rijiya, ya zo ya ce ai za a ɗan haɗa 2,000 2 ko 3,000, ka ce uwarka za a kai wa. Bayan kawo ya gaya mana kyauta ne. Tuni ku sa shi a cikin social media, ko ba wanda ya karɓi kuɗi a hannun zai haƙa mana rijiya. Ku sa shi a cikin social media. Kyauta za a zo a yi, kyauta za a zo a yi, babu wanda za a taɓa kuɗinsa. Kyauta za a zo a yi, ba wanda za a taɓa kuɗinsa. Idan ma mutane ba su fahimci abin da muke so mu yi ba, zan sa mutum uku, zan sa a zo da injin guda uku, irin yadda muka yi a Takai da Ajingi. Mutane su zo su ga irin yadda za mu yi. Da haka kowa za a haɗa a bashi irrespective of jam'iyyar. Ita yunwa ba ta san kowace irin jam'iyya ba. Idan dan jam'iyya kai ne Alhaji Sale, ba karkarin APC kenan ba, a je a bashi. Eh, kun san shi ne shi bai san inda arzikinsa bai ke ba, bai san arzikinsa a wajen kawo yake ba. Eh, sai yanzu ka gane ga shi a kira shekara da shekaru, ko ba haka bane? Ba kuma wai jar hula ba, ko ma me akan mutum, a je a yi tare da shi. In kuma PDP ce, ko shi ne su da Lamido, ƙarshen PDP kenan. Kowa a je a zauna a yi tare da shi. Abinda muke so, 'yan ƙaramar hukumar Garko guda 300 sun amfana da wannan empowerment ɗin. Wannan kuma gyara da za a yi, ba mu san iyaka wanda za su amfana ba. Don haka na tsaya na yi cikakken jawabi domin permanent sakatare da ofis sun roƙe ni, sun sake roƙata na zo na sake yi wa mutane magana akan wannan aiki, mu ja hankalinsu, mu gaya musu. Sauran malamai, ina roƙonku a hudubobinku na Juma'a da wa'azi, ku ringa faɗar irin halin da muke ciki a ƙasar nan. Irin wannan abu shine ƙarshe. A ƙarshe na so ku sani, a duniya a ƙasashe guda 10 da suka fi kowa yawan mutane, Najeriya ce kawai ba ta iya ci da kanta. Najeriya ce kawai ba ta fi ƙarfin abin da za ta ci ba. Duk wannan maganar da wani yake maka, ai mu kudu, ai kaza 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 kaza, to kai me yayi? A ina ruwan mu? A suwa zo ka gyara mana da malaman mu, samar mana da tsaro, gyara mana makarantun mu, gyara mana da asibitin mu. Ina ruwan mu? Je ka kai duk abin da za ka yi a Lagos. Amma inda za a yi rigima, mu mu ce ban mora ba, kai kuma za ka je ka yi kai. Duk da suka yi, ina ruwansu da wani Kafin Sudan? Ina ruwansu da wani Challawa? Ina ruwansu da wani Tiga? Ina ruwansu da wani noman rani za a ba ta daga inji don ya je ya yi? Ba sai dai a je a yi ana yi kuma ba da su je su sayar ba.
Da haka wannan kwamiti na kafa shi kuma na tsara mutane dole dole a inda muke nan, a nan za a zo a kaddamar da na Garko, ba kuma kafin ba, duk inda ake noman rani a Garko a je a basu a cikin guda 300 nan su samu. In ma a gida ne aka yi wa gidan rijiya guda ɗaya aka ba su injin, ya sauƙaƙa musu. Wannan shine dogon jawabin da na tsaya na yi. Na sani kuma mutane za su fahimce ni, na sani mutane za su fahimce ni. Duk wanda yake muku ƙarya, kudu, arewa, ku ce mu gani a ƙasa. Ko ba mu da muke karkara ba 'yan arewa nan ne mu bane?
Mu ne arewa ma gaba ɗaya.
Duk rigimar da ake yi da mu, mu rigima ake yi da mu akan hujja. Me dalilin dan na zo na ce a zo a bawa Garko kuɗinta? Allah ya ji kan Malam Mansur sanda yana ciyama, ba ga Yahaya da mu nan ba. Duk inda muka zagaya mutane sun da gaya mana ai lokacin Yahaya aka ko satin nan wani da suka sake turo min da text cewa ga masallacin su tun da Yahaya Adamu yayi ba wanda ya ƙara kula musu. Amma da kuɗin local government za mu haɗa ana wannan magana, da kuɗin local government a arewa za mu haɗu da wannan masifar tsaron, da kuɗin local government za a daɗe shekara 10 gada an kasa gyara ta, za a kasa gyara masallaci a asibiti. Mun fa kawo lokacin da Garko local government gaba ɗaya babu likita. Tun daga Dale har Lamire har Sani babu likita guda ɗaya. Kuma faɗar wannan wai shi ne laifi, ko ma ka ce wai na ce a yi Tiga State, wai na yi laifi.
A yi Tiga, muna nan bayan.
Allah ya ba mu Ai ba Tiga ba, ita ba Tiga in za a sake raba ta biyu muna so.
A yi Tiga State kawai.
Yanzu Jigawa ke kan biranen su, amma mu kawai wai dan ana cewa mu ɗan kudu ne kawai an mai da mu wasu guda kawai shi kenan. Da kuma an yi shiru an bari, wai yanzu mun taso muna rigima yanda za mu yi 'yanta yankinmu, yanda yankinmu zai.